Idan kana alola, a lokacin da kake yin alola, kana alola kana wanke zunubanka ne. Cikin rahaman Allah maɗaukacin sarki, akwai ƙananan zunuban da ba sai ka ɗaga hannu ka ce ya Allah ka yafe min ba, ba sai ka ɗaga hannu ka ce ya Allah ka goge min wannan zunuban nawa ba. Daga lokacin da ka tashi ka fara yin alola, a lokacin da kake wanke hannunka, to wasu daga cikin zunubanka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wasu daga cikin zunubanka kana wanke su ne kuma suna faɗi daga hannunka. A lokacin da ka zo kana wanke fuskanka, to wasu daga cikin ƙananun zunuban da ka yi wanda ba sai ka ɗaga hannu ka ce Allah ya fi min ba, cikin rahaman Allah zai yafi ma. To a lokacin da kake wanke wannan fuskan naka, to kana wanke waɗannan ƙananan zunuban ne. La ilaha illallah. A lokacin da ka zo kana wanke hannu, to a lokacin da kake wanke wannan hannun, akwai ƙananan zunuban da kake wanke su lokacin da kake wanke wannan hannun. Lokacin da ka zo kana wanke kafanka, akwai ƙananan zunuban da kake wanke su a lokacin da kake wanke wannan kafa naka. Saboda haka yake da mahimmanci lokacin da muke yin alula mu tabbatar cewa mun wanke ko ina yanda ya kamata, saboda alula tana daga cikin sharaɗin da za su sa a karɓi sallanka, kuma hanya ne na goge zunubai. Idan kai da kyau, Allah maɗaukakin sarki zai goge ma zunubanka da yawa. Idan kana so Allah maɗaukakin sarki ya rinka goge ma zunubanka, to ka kyautata alulanka kuma ka zama mai yawaita alula, saboda iya yawan alulanka iya yawan zunuban da za a rinka goge ma. Sannan kuma masu yin alula yanda ya dace za su tashi ranar tashin alkiyama cikin wato haske, gabansu na alula za su rinka haske. Kisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato al'umma na zan gane su ne ta hanyar haske da za su rinka yi a gabansu na alula. La ilaha illallah. Abu Huraira ya kasance da shi da wasu daga cikin sahabbai suna cewa duk wanda yake so ya yawaita wannan haske nashi, to ya tsaya ya kyautata alulan shi. Saboda haka dan uwa, lokacin da kake yin alula, kasancewa hanya ne na yafe zunubanka, hanya ne na kankare zunubai. Saboda haka kayi alula da kyau. Allahumma barik